Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballa tare da Baba Yakubu Makeri muke farin cikin sake kasancewa tare da ku yau Juma'a 10 ga watan Disamba na shekarar 2021. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa bayan kiraye-kiraye da yin Allah wadai da kisan gilla da 'yan bindiga suka yi wa wasu matafiya 23 a jihar Sokoto, gwamnatin tarayyar Najeriya ta tura wata tawagar wakilai domin jajantawa jama'a tare da alkawarin ɗaukan kwararan matakai. Yayin da ake bikin ranar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya, ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam a jamhuriyar Nijar sun ce akwai sauran rina a kaba. Kamar kowace ranar Juma'a, yau ma Awwal Garba na tafa da rahoto na musamman da kuma labaran wasanni. To amma kafin nan ga Baba Yakubu da labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. A yau Juma'a sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya isa birnin Liverpool domin fara jerin tarukan fuska da fuska da ministocin harkokin ƙasashen waje dangane da batun ƙungiyar ƙasashen kudancin Asiya a matsayin wani ɓangaren rangadi da ke farawa daga ranar 9 zuwa 17 ga watan Disamba, wanda zai kuma kai shi zuwa ga ƙasashen Indonesia, Malaysia, Thailand da kuma Hawaii. A yau Juma'a kuma babban jami'in diflomasiyyar Amurka zai gana da takwarorinsa na ƙungiyar ƙasashen G7 da zai hada da sakataren harkokin wajen Birtaniya Liz Truss da kuma ministan harkokin wajen Jamus Annalena Baerbock. Ziyarar Blinken na zama wani ɓangare ne na ƙoƙarin da Amurka ke yi ta faɗaɗa dabarun kulla dangantaka da ƙungiyar ƙasashen kudancin Asiya ta ASEAN, yayin da gwamnatin Biden take niyyar fara sabon tsarin tattalin arziki a Indo-Pacific a farkon shekarar 2022. A karon farko an gayyaci mambobin ƙungiyar ASEAN zuwa taron wuni biyu na G7 na ministocin harkokin waje da na ci gaba wanda ake yi a Liverpool daga yau Juma'a. G7 ƙungiya ce ta manyan ƙasashe mafiya ƙarfin tattalin arziki masu bin tafarkin demokuraɗiyya a duniya. Hukumomin Bangladesh sun rusa kimanin shagogi 1,000 mallakar 'yan kabilar Rohingya a sansanoni, a cewar jami'ai a yau Juma'a, inda 'yan rajin kare haƙƙin bal'adama ke cewa wannan mataki zai mummunan tasiri akan rayuwar 'yan gudun hijiran. Kimanin 'yan gudun hijirar Rohingya 850,000 ne aka zuba su a sansanoni 34 a faɗin ƙasar, wanda galibin su sun arce ne daga fatattakar sojoji a shekarar 2017 a makwabciya Myanmar. Lamarin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce za a iya kira da kisan ƙare dangi. An dai yaba wa Bangladesh ta ɗauki 'yan gudun hijira a ƙasar ta, amma ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun caccaki hukumomin ƙasar da suka sanya dokoki a sansanin da kuma matakin sake wa dubban 'yan gudun hijirar Rohingya wurin zama zuwa wani tsibiri mai yawan ambaliya. Mataimakin kwamishinan hukumar 'yan gudun hijira Shamsu Duza ya ce hukumomin sun yi rushe-rushen shagogi da suka saba wa doka a sansanoni a faɗin ƙasar. Alhakin jagorantar yaƙi da ƙungiyar 'yan ta'addan ISIS a ƙasar Iraki yanzu ya tashi daga kan Amurka da haɗakar ƙawayenta ya koma kan jami'an tsaron Iraƙin. Da yammacin jiya Alhamis ne jami'an Iraki suka ba da wannan sanarwa, suna faɗin cewa Amurka da sojojin haɗakar za su kasance masu ba da taimako idan buƙatar hakan ta taso. Za a ci gaba da yin aiki tare tsakanin jami'an tsaron Iraki da kuma ƙungiyar haɗakar ƙasa da ƙasa a matsayi na ba da shawara da kuma taimako ne kaɗai, in ji Manjo Janar Sa'ad Ma'an, shugaban hukumar tsaro da yaɗa labaran Iraki, yana faɗa wa manema labarai. A cikin wata sanarwa da rundunar haɗin gwiwa ta yin aiki tare da Amurka ke jagoranta ta fitar, mataimakin kwamandan rundunar haɗin gwiwa a Iraki, Laftanar Janar Abdul Amir Al-Shammari, ya ce lokacin da hakan ya faru ya yi daidai. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. An bindiga sun kai hari a wani ƙauyen arewacin Najeriya inda suka kashe masu ibada 16 a wani masallaci, kana suka yi garkuwa da wasu, a cewar wani jami'in yankin. An kwashe sa'o'i 4 a jiya Alhamis ana kai hari a ƙauyen Ba'are a yankin Mashegu a jihar Neja, in ji shugaban ƙaramar hukumar yankin Alhassan Isa Maza Kuka. Mahara da dama ne suka isa kan babura inda suka yi kace-kace da ƙauyen, suka kuma kashe mutane da suke ibada a masallaci tare da yin fashi, in ji shi. Ya ce 'yan bindigan suna da hatsari ainun, yana faɗa wa kamfanin dillancin labaran Associated Press a wata hirar waya yau Juma'a.
Ya ce sun kashe mutanenmu 16, amma ba mu iya gano adadin mutane da suka kwashe ba saboda suna da yawa sosai. A ƙarshe, a mako mai zuwa ne manyan ƙasashe mafi tasiri a duniya za su duba ko Iran ta himmantu ga tattaunawar nukuliya bayan da ta nuna a shirye take ta ci gaba da tattaunawar a rubuce da aka amince a zaman ƙarshe a watan Yuni, in ji wata majiyar Turai a yau Juma'a. Tattaunawa akan farfado da yarjejeniyar nukuliya ta shekarar 2015 ta fara a jiya Alhamis, yayin da Amurka da Isra'ila suka kara matsin lamba akan Tehran game da illar tattalin arziki ko na soja idan tattaunawar diflomasiyyar ta gaza. Babban wakilin Iran a tattaunawar ya ce Tehran tana kan matsayinta da ta bayyana a makon jiya lokacin da tattaunawar ta citira, inda jami'an Turai da na Amurka suke zargin Iran da ba da sabbin bukatu da kuma suke karya matsayar da aka cimma a farkon wannan shekara. Iran ta ce ta amince da yin aiki daga rubutun watan Yuni, amma yanzu za a gwada wannan batun a cikin 'yan kwanaki masu zuwa, in ji majiyar da ba a bayyana sunansa ba.
A gaida Baba Yakubu Makeri da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu buɗe taskar rahotanninmu. A Najeriya, bayan kiraye-kiraye da Allah wadai da jama'a ƙasar ke yi akan gwamnati na runguma hannu tana kallon 'yan bindiga na yi wa 'yan ƙasa kisan kiyashi. A ƙarshe ta sha alwashin ɗaukar ƙwararan matakai don magance matsalar. Wannan na zuwa ne lokacin da gwamnatin tarayyar ƙasar ta tura wani ayari zuwa Sokoto ƙarƙashin jagorancin mai bawa shugaban ƙasa shawara akan sha'anin tsaro, Manjo Janar Baba Gana Monguno mai ritaya, don jajantawa jama'a kan kisan mutane 23 da 'yan bindiga suka yi. Muhammad Nasir, gare ka.
Kisan gillar da 'yan bindiga suka yi wa matafiya a Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya ta hanyar ƙone su na ci gaba da ɗaukar hankalin jama'a, yadda ake ta kiraye-kiraye da Allah wadai akan wannan aika-aikar. Sai dai waɗanda suka shaidi yadda abin ya faru tare da waɗanda ya shafa su ne suka san irin zillar da jama'ar suka shiga. Malama Shifa'atu tana cikin waɗanda abin ya rutsa da su, kuma a lokacin 'yan gidansu su tara suka rasu cikin harin. Ita ma a lokacin wannan zantawar tana cikin zilla akan kunar da ta samu.
Sanarwa da ɗaya su huɗu sun mutu tara da goyo gari tara ta goyo ko guda ba tsohon ta ƙanina mai biyu nan kuma da yawa na to nan kuma da ɗan ƙanina shi ma marayi na an kawai ma'awata shi ko ya tattara shi da suya abin da suke sun tara wayan sun ka mutu ɗakin mu na mutu ne ta 10.
Bayan kammala wannan zantawa da Shifa'atu kafin hada wannan rahoto, ita ma Allah ya mata cikawa. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya turo ayarin jami'an tsaro ƙarƙashin jagorancin mashawarcinsa a fannin tsaro, Manjo Janar Babagana Monguno mai ritaya, don jajantawa jama'ar Sokoto akan wannan iftila'in.
He wants us to also express his deep sympathy as well as his determination.
Shugaban ƙasa yana son mu isar da jajensa ne da kuma azamarsa da ganin an zakulo da kama waɗanda suka yi wannan aika-aikar an kuma hukunta su. Dubin cewa duk manyan jami'an tsaro na ƙasa suna cikin wannan ayarin wata alama ce mai nuna cewa lallai shugaban ƙasa yana so a magance wannan matsalar. Gwamnan Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya ce dama sun jima suna kira akan ɗaukar matakai, musamman samar da isassun jami'an tsaro.
We need to recruit more personnel because we know our numbers in Nigeria, over 200.
Muna buƙatar ƙarin ɗaukar jami'an tsaro saboda mun san yawan 'yan Najeriya sama da miliyan 200. Gaskiya akwai ƙaramcin jami'an tsaro a ƙasar. Muna tare da shugaban ƙasa da dukkan matakan da za a ɗauka muddin za a kawo ƙarshen wannan matsalar. Na tuntuɓi wakilin al'ummar Sabon Birni, Honorable Aminu Ibrahim Boza, wanda da shi aka yi ganawar sirri da jami'an da ke cikin wannan ayarin, ko ya suka kalli wannan ziyarar.
Na faɗa musu da ce muna da labarin lokacin Obasanjo jami'an tsaro 12 na an ka kashe, amma gaba ɗaya da sai da an ka tashe shi zaki biyan. Yau gashi an waye gari an kashe jami'an tsaro sama da 40, an tafi da motar su da mutum bakwai jami'an tsaro, shugaban ƙasa bai ɗauki kowane mataki ba. Na faɗa musu ni ga na Aminu Boza mun sa an yi mapping duk inda barayin da suke, mun sani, mun sa an sa shi ga takarda, kuma duk jami'an tsaron da an Najeriya babu inda ba mu kai shi ba, kuma sun san maɓoyi ɓarayin, amma tun da an ka fara yaƙin gada 'yan ta'adda ba a taɓa kai hari maɓuyarsa ba ko su guda. Sun ce insha Allah cikin sati 2 za a ɗauki mataki. Mai magana da NSA, mai magana da Director SS, mai magana da IG na ƙasa, duk da delegation da aka turo mun yi magana da su, kuma mun faɗa musu duk matsalolin ga sakaci na gwamnatin tare wanda ta yi watsi da mu, ta yi watsi da arewacin Najeriya. Na faɗa musu wanda magana.
Kuma sun yi mana alkawalin sati 2 za mu ga canji, kuma muna nan mun zo da.
Yanzu da yake gwamnatin Najeriya ta alwashin kawo ɗauki na magance wannan matsalar, abin jira a gani shine za a cika alwashin, domin ba shine irinsa na farko ba da ake yi wa jama'a. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
A gaida Muhammad Nasir, za mu rufe taskar rahotannin nama a jamhuriyar Nijar, yayin da a yau Juma'a 10 ga watan Disamba ake bikin ranar kare haƙƙin ɗan Adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan Adam a jamhuriyar Nijar sun ce akwai sauran rina a kaba, kasancewa akwai buƙatar ilmantar da jama'a sanin 'yancin haƙƙoƙinsu. Ministan Shari'a na Nijar da sauran masu ruwa da tsaki sun gabatar da jawabai albarkacin wannan rana. Ga Haruna Mamman Bako da ƙarin bayani.
A ranar 10 ga watan Disamba ne na shekara ta 1948 a birnin Paris na ƙasar Faransa manyan ƙasashen duniya suka rattaba hannu ga kiyaye haƙoƙi da 'yancin ɗan adam. Kuma a shekara ta 1950 Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana wannan ranar ta 'yanci da haƙƙin ɗan adam ta duniya. A wannan shekara ta bana maudu'in ranar shine daidai daidai kenan, dukkan bil'adama matsayi guda. A jawabin sa albarkacin wannan ranar, ministan shari'a na jamhuriyar Nijar Malam Ikta Abdullahi Muhammad ya bayyana irin yadda jamhuriyar Nijar ta ɗauki matakai na tabbatar da 'yanci da haƙƙin kowane ɗan ƙasa, inda yake cewa:
Notre pays a ratifié l'ensemble des instruments juridiques internationaux relatifs à la promotion et à la protection des droits de l'homme. Le Niger.
Ƙasar mu ta Nijar ta rattaba hannu ga yarjejeniyoyi da dama na duniya domin kare haƙƙin ɗan adam. Haka ma jamhuriyar Nijar kan bayarwa ƙungiyoyin duniya bayanai a rubuce na dukkan matakan da take ɗauka domin kare haƙƙoƙin 'ya'yanta. Kusan cewa an samu ci gaba mai tarin yawa a wannan ƙasar ta jamhuriyar Nijar wajen samarwa 'yan Nijar haƙƙoƙinsu na walwala a kowane fanni. Kuma akan haka ne shugaban ƙasar Nijar Bazoum Muhammad ya gayyato kwamishinan Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da haƙƙin ɗan adam domin jaddada masa aniyar wannan ƙasar wajen kare haƙƙoƙin kowane bil'adama.
Notre coopération en matière de promotion et de la protection des droits humains.
Shi ma Mati Alhaji Musa, shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta jamhuriyar Nijar CNDH, cewa ya yi albarkacin wannan rana.
Au Niger, le préambule de la Constitution du 25
A jamhuriyar Nijar, kundin tsarin mulkin wannan ƙasar ya yi bayani game da amincewa da yarjejeniyar ƙasa da ƙasa ta duniya domin kare haƙoƙin kowane ɗan adam. Kenan ba faɗa ba ne kawai, domin babbar doka ta ƙasa ta tabbatar da hakan. Kuma wannan ya zama wani madubi ga ƙasashen duniya a cikin burinsu na baiwa kowane ɗan adam damar sakata ya wala irin yadda ya kamata.
Perpétuelle quête de liberté et de l'épanouissement de l'être humain.
Sai dai a cewar shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa mai suna 'Yanci da Walwala, Alhaji Abdullahi Kado, ragowar ilimi ga 'yan ƙasa na ɗaya daga cikin abin da ke kawo jama'a cikas wajen fafatakar kare haƙoƙinsu.
Kaga akwai dama shi ma rashin ilimi ne ke sa talakawa ba su amfani da ilimin su domin su kai ƙarar gwamnati. Ai kaga shekaran jiya zanga-zanga da aka ce za a yi, gwamnati ta hana. Ko me aka yi? Sai suka sa ƙarar ta. To in ba mai yancin kanshi ba da hware ko gwamnan lardin ku kana sa ƙara, balle ka sa ƙarar gwamnati. To kaga kenan ana iya cewa abu ya taho, amma matsalar shi guda, rashin ilimi. Rashin ilimi wanda in akwai ilimi da abin da za a yi zai wuce haka.
Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka, daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
A gaida Haruna Mamman Bako, yanzu kuma ga Muhammad Awal Garba da rahoto na musamman.
Kasancewan muna farar shiga sabuwar shekarar 2022, kuma za a gudanar da bukukuwan Kirsimeti da na murnan shiga sabuwar shekarar, yanzu dai 'yan kasuwa sun tsawwala farashin kayayyakin masarufi a kasuwanni da ke ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Wani sa na shiga waɗansu kasuwannin domin ganin irin yadda al'amuran suke gudana. Na gana da masu sayar da kayayyakin masarufi da kuma masu saye magidanta, ga yadda
Suke tashin goron zabi a ƙasar Kamaru, shin menene ya kawo haka?
To, alhamdulillah, za mu ce kaya kam an samu ƙari a cikin kasuwa, amma kuma yanayin ƙarin da ya zo daga yanayin shekara ne da kuma yanayin ƙarshen shekara da yake babu kaya a cikin ƙasa, ɓangaren mai da ɓangaren wurin saurarrakin kaya mun samu ƙari kamar alhamdulillah.
Abu yana ƙasa wani lokaci kuma yana sama.
To ya kake nan tare da kwastomominka waɗanda suke saran kaya sai su sayarwa talaka?
To duk wanda ya zo sayan kaya kam, duk inda aka samu ƙarin, ina ga mai cewar wannan kayan ya samu ƙarin dala 40, ya samu ƙarin dala 100, ya kamata in gaya mishi domin shi ma in ya je ya san yadda zai sayar.
To kamar buhunan shinkafa da nake gani da kuma a man girki da fulawa waɗanda an fi amfani da su na yau da kullum, a nawa ne ya karu a kansu?
To fulawa da ina ganin an samu ƙarin kamar dala 100. Shinkafa kam shi wannan alhamdulillah ba samu wani cikakken ƙari a kai ba. Shinkafa yana wajen shi. Sai mai kuma kowa da kowa ya san duk duniya mai ya ƙara kuɗi, wannan ba nan kamar ba ne kawai.
Kamar su a sabulun wanka da na wanki na ɗauraya kenan da kuma a kayayyakin shan shayi, nan ma a farashin ya
A wajen sabuni kan ba mu samu ƙari ba. Wajen kayan shayi kuma wannan shi ma alhamdulillah ba samu wani ƙari ba. Ba zai wuce ƙari kamar dala 20, dala 10 ne kawai ba.
Ina tare da Muhammad mai sai da kayayyakin girki ko kayayyakin masarufi a wannan kasuwa a yanzu haka. Amma za mu tambaya kan ƙarin kuɗin farashi da kayayyakin masarufi suka yi, musamman albasa da kuma magi da sauran kayayyakin dai. A yanzu haka wata shine sana'arsa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji Muhammad, gani a gaban teburinka an da kake sai da su tumatir, albasa da sauransu.
Na?
An ce wai farashi ya karu. Me yasa farashin ya karu?
Albasar ne, ai albasar ya yi tsada a yau. Albasar ya yi tsada. Akwai albasar da importe.
Wanda ake kawo daga ƙasar ko?
Eh, albasar importe da chinois.
Eh,
Wada wannan da albasa da Maroc.
eh, daga Maroko.
Wannan na Cameroon da Garwa.
Eh, to na Morocco ne kuke sayan buhu?
Kasa
Na kuke sayan buhu? Sak.
sak ne a wannan jaka 13.
Yawwa, sai kuma na China.
Eh?
Na China ne?
Na China. Eh.
Na Morocco na kuke saya?
Na Maroc ne jaka 17.
Jaka 17. To na Kamaru kuma ba?
Na Cameroon ne 75,000.
Eh, jaka 75 ko?
Jaka 75.
Na'am, to yanzu kana samun riba?
Eh.
Gida Asiyatu mai sai da ganyen miya a wannan kasuwar ta ce
Tous les légumes ici se vendent à 200.
yanzu dai babu kasuwa, amma ya kamata jama'a su san muna da kayan miya kamar yakuwa, kuma akwai ɗauri na dala 30 zuwa dala 40, sannan akwai ganyen miya kamar zogale da kuma lalo da sauransu.
Non, on n'a pas beaucoup de clients ici. Là. Le marché est dur par ici. Il faut que les clients sachent que ici, là, c'est moins cher. Même le coléré comme ça, là, un paquet, c'est 150. Non, on n'a pas beaucoup de clients ici. Là. Le marché est dur par ici. Il faut que les clients sachent que ici, là, c'est moins cher.
Ya cancanta a zo a dinga saya, amma fa gashi an bar mu da wannan kaya saboda ƙarin kuɗin farashi da aka yi na mota da kuma waɗansu kayayyakin, domin muna fito da kayayyakinmu ne daga can karkara.
Même le coléré comme ça, là, un paquet, c'est 150. Le kumbi comme ça, un paquet 200, gros paquet. Il y a le moringa, le coléré, le kelentene, le lalo. Il y a toute qualité de légumes.
Kuma muna fata jama'a za su rungumi kaddara, sannan gwamnati za ta kawo mana taimako na sauke farashin mota da kuma waɗansu abubuwa domin mu samu kasuwa.
Bien frais. Même le coléré comme ça, là, un paquet, c'est 150. Le kumbi comme ça, un paquet 200, gros paquet. Il y a le moringa, le coléré, le kelentene, le lalo. Il y a toute qualité de bien frais.
Madan Margaret mai sai da kayayyakin masarufi ta ce
Oui, monsieur, l'huile a tellement augmenté que c'est grave. Nous quittons de 1350 à 1850, 1900.
a gaskiya an yi ƙarin kuɗaɗen kayayyakin da muke sayarwa, kuma abin ya wuce saninmu.
Le bidon est à 25 000, 24 500. Vraiment, c'est très grave avec nous. Même pas seulement l'huile, tous les denrées alimentaires ont augmenté au marché, que ce soit le riz, que ce soit les épices, que ce soit les tomates, que ce soit tout.
Kwalbar mai a yanzu haka muna sayarwa ne akan jaka da 810 zuwa jaka da ɗari tara, amma a da muna sayarwa ne a jaka da ɗari uku da goma.
Tout a vraiment augmenté, mais vraiment, l'huile est exagérément, c'est très grave même.
Yanzu abin ya faskara. Sannan muna sayar da jarkan man girki akan jaka 24 zuwa 25 da dala ɗari, domin ma muna saya da tsada.
Oui, nous appelons donc, nous lançons un appel au gouvernement, pardon, de voir un peu la baisse des denrées alimentaires.
Haka zalika masu sayan suna kokawa ƙwarai da gaske, kuma muna fata gwamnati za ta yi wani abu a kai.
Vraiment, c'est très grave, très, très grave, très, très grave. Nous demandons pardon au gouvernement de vérifier un peu les prix sur les denrées alimentaires.
Ba ma man girki ba kawai, har da shinkafa da sauran kayayyakin da ake amfani da su na yau da kullum.
Nous ne savons pas pourquoi le prix a augmenté, vraiment, il y en a. Ah, je n'ai pas encore vu les contrôleurs de prix ici, là.
Sannan muna fata masu sanya idanu akan farashin kayayyaki za su haura can sama, domin mu ƙananan 'yan kasuwa ne, domin su san cewar yanzu fa abin ba a magana wajen tsada.
Même si on doit contrôler les prix, est-ce que c'est chez nous les détaillants? Je pense que c'est chez les grossistes qu'on doit contrôler les prix. Parce que si le grossiste achète cher, il doit nous vendre également cher. Donc, si on doit contrôler les prix, ça doit quitter d'abord en haut.
Mu ma 'yan sayarwa ne ƙwaya ɗaya, masu sayar mana su ne suke ƙara mana kuɗaɗen.
Et ça arrive chez nous les détaillants. Nous ne vendons qu'on a payé. Si on fait le prix de 24 500, 25 000. Pour que ça sorte, il faut qu'on vende à 28, à 1850 ou à 1900 pour que ça sorte.
Uwar gida Malande Christian wanda ta je cefane ta ce
On ne sait pas. L'huile qui est à 1800, maintenant l'huile devient à 2000. Tout est cher maintenant.
Il n'y a pas les choses
Gaskiya komai ya haura fa a kasuwa, har ma na rasa abin da zan saya domin in je mu dafa da iyalaina a gida.
Même les tomates, le caillot de tomates coûte à 7 000, 8 000 le caillot. Au marché, avant c'était 3 000, 4 000.
Wannan man girkin da kake gani a hannuna, jaka 2 na saya.
Ils donnent les deux bouts,
A da muna sayan sa a jaka da dala 310.
On va se faire quoi? On fait quoi? On se bat seulement. Sinon, ce n'est pas facile.
Yanzu gashi na rasa yadda zan yi. Ni kan ban san ma me zan ce ba, domin yanzu haka ga ɗan kuɗaɗen da zo da su, na rasa ma abin da zan yi.
Ce n'est pas facile. On ne sait même pas. Tout est cher. Même l'huile,
Muna fata gwamnati za ta duba wannan al'amari na tsadar kayayyakin masarufi da abubuwan suka yi a wannan ƙasa tamu.
il n'y a même pas. Tous les femmes pleurent. Et nous-mêmes, on ne tient pas les deux. Non, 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 on ne peut pas. Ça ne peut même pas. L'huile qui est là, l'huile d'arachide que j'ai achetée. Oui. Voilà ça.
Mr. Lawrence magidanci ne wanda muka yi kiciɓis da shi a wannan kasuwar, ya ce shi kan fa ya rasa inda zai yi. Sannan ya ce eh, gaskiya ya kamata gwamnati ta yi wani abu akan wannan al'amarin da kuma halin da muke ciki, domin komai ya yi tsada, iyaye ba su da kuɗaɗe na sayan kayayyakin abinci da tsada haka, kuma kuɗin albashi ya yi karanci.
Oui, mais justement, l'État doit comprendre que les parents n'ont pas d'argent, il n'y a pas l'augmentation de salaire que nous faisons. Nous qui allons sur les marchés pour faire les achats, nous avons des problèmes de vie. Les enfants doivent vivre, la famille doit vivre. Bon, maintenant, quand il n'y a pas d'argent, allons nous faire.
Ya kamata hukumomi su ƙara albashin ma'aikatansu ƙanana da manya, domin mu ne muke shiga cikin kasuwa kuma mu muke ji a jikinmu.
Alors, ils doivent nous venir en aide en criant, en nous donnant les opportunités pour que les choses puissent avancer. Oui, en fait, on a une maison où on loue, c'est pas facile aujourd'hui.
Kana rayuwa ta yi ƙarfi, ya cancanta a ba mu dama na inganta rayuwarmu a ƙasar Kamaru.
Parce que quand on a une maison, on doit payer le courant, on doit payer l'eau, on doit vivre, on doit améliorer sa maison.
Yanzu ko kana da gidanka ma ko ma haya kake yi, rayuwar fa ta yi ƙarfi.
Quand on loue, oh, il est aussi petit que ça, parce qu'enfin, ça ne parvient pas à résoudre le problème.
Sannan za ka biya kuɗin wuta da kuɗin ruwa, kuma za ka so 'ya'yanka su yi karatu, sannan dole ka ba su abin da za su ci domin su inganta rayuwarsu.
C'est ça. Oui, il faut qu'ils nous viennent en aide, en criant, en nous donnant les opportunités, en augmentant même les salaires, en permettant aux gens de pouvoir vivre de la très bonne manière.
Amma gwamnati fa ya kamata ta yi wani abu kai, saboda muna cikin halin kunci na rayuwa.
Je crois que c'est là où Bonne journée.
Mama Awal Garba, muryar Amurka daga ƙasar Kamaru.
A gaida Awal Garba, kafin mu je ga shirinmu na gaba, mu shakata da wannan faifai. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Wasanni a taƙaice.
Gobe ne za a gudanar da zaɓen shugaban hukumar ƙwallon kafa ƙasar Jamhuriyar Kamaru na Afirka. Sai dai al'amuran yana neman rincaɓewa tsakanin 'yan takarkarin guda biyu. Saidu Mbombo Njoya, tsohon shugaban ƙungiyar kuma mataimaki na biyar a ƙungiyar ƙwallon kafa ta nahiyar Afirka, ka tsakaninsa da tsohon kaftin kafa wuta zafi na ƙungiyar ƙwallon kafar ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru Indomitable Lions, Samuel Eto'o. Al'umma suna ganin al'amarin za a yi karin barta a tsakanin su. Malam Zakari Sa'adu masanin harkokin ƙwallon kafa ne na ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru, ga ra'ayinsa a kan wannan zaɓen da za a gudanar, ko Samuel Eto'o zai iya hayewa ko kuma Sayidu Bambon Joyan.
Eh to, Muhammad Awal Garba, gami da zaɓen da za a yi ranar 11 ga wannan wata da muke ciki, wato ranar Asabar kenan, Kamaru ta ɗau zafi a ko ta wani ɓangare, ana nan ana yaƙin neman zaɓe tsakanin wato Samuel Eto'o Fils da kuma Saidu Mbombo Njoya mai barin gado. Kuma sanin kowa ne Samuel Eto'o Fils yau kusan watanni 2 ke ne gabatar kansa a matsayin wanda zai tsaya takara na wannan zaɓen, kuma a yanzu hakan nan ya samu goyon bayan dukkan tsofaffin wato 'yan wasan ƙwallon kafar ƙasar Kamaru ƙarƙashin jagorancin wata ƙungiya da ake kira Sinafok, da ani wato tsohon dan wasa Shirmin Shitap yake jagoranta. A kwanakin baya, zan ce yau kwanaki 2, aka yi taro wadda aka buƙaci duk tsofaffin 'yan wasa su mara wa Samuel Eto'o baya.
Kuma a yanzu haka nan Samuel Eto'o ya samu goyon bayan ma shi kanshi Emmanuel Maboang Kessack, wanda yake ɗaya daga cikin wanda zai tsaya takarar wannan zaɓen, ya jinye kansa, ya ce zai mara ma Samuel Eto'o baya. Daga dukkan alamu sai zama da cewa ita hukumar wasan ƙwallon kafan ƙasar Kamaru, hukumar wasan ƙwallon kafar wato nahiyar Afirka CAF da ita FIFA ta jawa gwamnatin Kamaru kunne kar ta tsoma baki a cikin wannan harkar, saboda da akwai kishin kishin wanda ake gani kamar mai yiwuwa ne ita wato gwamnatin Kamaru ta zaɓi mutum guda wacce za ta jagoranci wannan hukumar tsawon shekaru 4 masu zuwa.
Sai kuma wasan ƙwallon kafa da aka gudanar na ƙasashen Turai, me za ka faɗa a kai?
Da akwai ƙasashe kamar wato Leipzig wacce ta fito ta uku a wato rukuni, da PSG ta fito ta biyu, da kuma Manchester City wacce ita take teburin wato wannan rukuni. To idan ka duba kuma da akwai FC Porto ita ma da ta yi ƙoƙarin ganin cewa ta kasance a mataki na biyu, amma sai dai ba ta samu wannan nasarar ba. Amma ka da duk ƙoƙarin da ta yi ta tsinci kanta a Europa League. Haka kuma da akwai Borussia Dortmund na ƙasar Jamus wacce ita ma ta taka rawar gani, amma hakan to bai bata dama ba. Da akwai ƙasashe kamar wato Sheriff Tiraspol na wato ƙasar Turkiya idan ban yi kuskure ba, wadda a gaskiya ita ma wato ƙungiya ce wacce a 'yan kwanakin nan da aka santa, amma kaga matakin da ta kai ta fito ta uku. Har kuma da kuma FC Barcelona wadda mutane ba su zata cewa Barcelona za ta yi kasa a gwiwa wacce za ta fita a mataki na ƙarshe za ta shiga ainihin gasar Europa League. Abin mamaki na yau shekaru 21 kenan ita wannan ƙungiya ta FC Barcelona bata kasance a wannan gasa na Europa League ba.
Mama Awal Garba, muryar Amurka daga ƙasar Kamaru.
To a gaida Awal Garba, yanzu kuma sai labarai a taƙaice.
To baballe, a taƙaice, a yau Juma'a sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya isa birnin Liverpool domin fara jerin tarukan fuska da fuska da ministocin harkokin ƙasashen waje dangane da batun ƙungiyar ƙasashen kudancin Asiya a matsayin wani ɓangaren rangadi da ke farawa daga ranar 9 zuwa 17 ga watan Disamba, wanda zai kuma kai shi zuwa ga ƙasashen Indonesia, Malaysia, Thailand da kuma Hawaii. A yau Juma'a kuma babban jami'in diplomasiyyar Amurka zai gana da takwarorinsa na ƙungiyar ƙasashen G7 da zai hada da sakataren harkokin wajen Birtaniya Liz Truss da kuma ministan harkokin wajen Jamus Annalena Baerbock. Hukumomin Bangladesh sun rusa kimanin shagogi 1,000 mallakar 'yan kabilar Rohingya a sansanoni, a cewar jami'ai a yau Juma'a, inda 'yan rajin kare haƙƙin bal'adama ke cewa wannan mataki zai mummunan tasiri akan rayuwar 'yan gudun hijiran. Kimanin 'yan gudun hijirar Rohingya 850,000 ne aka zuba su a sansanoni 34 a faɗin ƙasar, wanda galibin su sun arce ne daga fatattakar sojoji a shekarar 2017 a makwabciya Myanmar. Lamarin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce za a iya kira da kisan ƙare dangi. A ƙarshe, alhakin jagorantar yaƙi da ƙungiyar 'yan ta'addan ISIS a ƙasar Iraki yanzu ya tashi daga kan Amurka da haɗakar ƙawayenta ya koma kan jami'an tsaron Iraƙin. Da yammacin jiya Alhamis ne jama'an Iraki suka ba da wannan sanarwa, suna faɗin cewa Amurka da sojojin haɗakar za su kasance masu ba da taimako idan buƙatar hakan ta taso. Za a ci gaba da yin aiki tare tsakanin jami'an tsaron Iraki da kuma ƙungiyar haɗakar ƙasa da ƙasa a matsayi na ba da shawara da kuma taimako ne kaɗai, in ji Manjo Janar Sa'ad Ma'an, shugaban hukumar tsaro da yaɗa labaran Iraki, yana faɗa wa manema labarai.
To masu sauraro, baki ɗaya abin da ya sauka kenan a cikin jerin shirin namu na yau, sai kuma gobe da safe idan Allah ya kai mu za ku jo sa abokan aikinmu da wani sabon shirin a misalin ƙarfe 6 na safe agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wato ƙarfe 5 kenan agogon GMT da Ghana. Yanzu a madadin Baba Yakubu Makeri da ya taya na gabatar da shirin, da Julie Leathers Gresham da ta ba da umarni, da ma injiniyan mu na yanzu, ni Muhammad Hafiz Baballe da na shirya kuma na gabatar nake cewa ku huta lafiya daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC.